Ministan kula da harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar ya bayyana cewa aikin gina layin dogo na jirgin ƙasa da Najeriya ke zuwa Maraɗi, Jamhuriyar Nijar, ya nuna cewa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu na tafiya daidai duk da takaddamar diflomasiya da ke gudana. Ministan ya kuma yi ƙarin haske kan sabuwar alaƙar Najeriya da ƙasar China. Ambasada Tuggar ya bayyana haka ne a hira da wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, a lokacin da ya karɓi bakuncin takwaran aikinsa na ƙasar China Wang Yi da ya kawo ziyara a Najeriya. Ga dai yadda tattaunawar tasu ta kasance.
An ƙara faɗaɗa wato danƙon zumunci da harkoki da muke da su na fanni daban-daban, banda ma kasuwanci. Akwai misali wannan kuma zuwa da yi a cikin tattaunawa da muka yi, akwai ayyuka da dama manya-manya wanda ake so a ci gaba da yi na da suka shafi more rayuwa.
To akwai maganan hanyar jirgin ƙasan nan tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Nijar wacce aka faro tun zamanin waccan gwamnati. To ga cece kucen da ake, shin kun
Ya mara kyau.
Kamar menene aka fassara tsakanin Najeriya da China domin bunƙasa dangantaka ta al'adu?
Kamar yanzu kaga harshen Hausa, akwai littafi ma da aka fassara na tarihin shi shugabansu Xi Jinping. To akwai harkoki kuma na al'adu da ake so a ƙara ƙarfafawa.
Ministan kula da harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Tuggar, a cikin tattaunawarsa da wakilinmu a Abuja, Uwais Abubakar Idris. To yanzu sai Jamhuriyar Nijar, inda hukumomin lafiya a ƙasar suka ƙaddamar da rigakafin cutar farar masassara a jihar Agadez. Ɗaruruwan magidanta ne da yake tururuwa a cibiyoyin kiwon lafiya domin karɓar rigakafin da ke gudana a yanzu haka. Daga Agadez ɗin ga rahoton wakiliyarmu Tila Ahmadu.
Cikin bi sau da kafa na gano cututtuka, ƙungiyar duniya mai yaƙi da cututtuka ta Majalisar Ɗinkin Duniya OMS a bincikenta na duk shekara ta gano cewa mutane 200,000 ne ke kamuwa da cutar farar masassara, daga ciki kuma 30,000 ke mutuwa. Inda ita ma ƙasar Nijar ta shiga layin ƙasashen Afirka da ke fama da wannan cutar mai kisa. Toga Mai Daji, wakilin ƙungiyar duniya ta kiwon lahiya OMS, ya ma DW ƙarin haske.
Cikin bi sau da ƙafan nan, in aka samo garuruwa ko jihohi ko gundumomi wanda aka samu wannan cuta a ciki, To akwai wani abu da muke ce ma campagne de vaccination reactive, kama ana yin shaushawa wadda za ta kare mutane da wannan cuta da aka binciko, tunda akwai maganin na shaushawa mai rigakafinta. Nan jihar Agadez an taɓa samun ka guda na wannan farar masassara. Shi kuma duk inda aka samu ka guda, kamar an samu annoba kenan ake ce mishi. Ba kamar sauran cututtuka ne ba da ake cewa sai an samu 100 ko wuce haka a ce an samu annoba. Da an samu ɗaya ma annoba ce.
Rakiya Sale likita ce a ɗaya daga cikin ƙananan asibitocin birnin Agadas, cewa ta yi.
Sosai sosai suna hutowa, mutane suna hutowa sosai, ba mu samu matsala ko guda ba.
Maza da mata da yara da kowa da kowa.
Duka insha Allah ba matsala ko guda. Sun fi mutum 100, yara da mata duka da maza duka.
Ga dai ra'ayoyin wasu da suka samu rigakafin.
Ni ma sai da aka mini ta, sa'an nan nata ina fiddo mutane. An mini gata ta faran masassara ce, kenan dole za a nema kariyar shi. Kamar faran masassara da take masara ta kai idanunka yi masara, ko jikinka ko hannuwanka su yi masara sha, tana shan jini, tana shan jini, tana nan har kashe mutum take yi.
Wagga allura gaskiya tana da muhimmanci. Menene muhimmancin ta gaskiya? Ita dai duk dai wasu cututtuka ma tana dan karewa, saboda gaskiya mun ga tana da ilika ƙwarai.
Na zuwa mini allura.
Wace allura?
Allura suka ce ta maganin fara masassara. Yana da kyau kamar ka kare kanka. Paske wannan cututtuka duka kamar yana da kyau ka yi allurar rigakafi, saboda yakan je ya zo, kuma in ka yi rigakafi za ka kare kanka da irin wannan cututtuka.
To ko yaya cutar farar masassara take? Dr. Abdulkarim Mamman Sani ya yi bayanin wannan cutar kamar haka.
Cuta ce wanda in ta fara tana iya haddasar haɗari ga mutane, musamman ma yara da mata masu juna biyu. Tana ba da ciwo ne za a gani da wani kamar a dinga tarta kamar palu, sai daga baya a ga mutum ya koma yana wani haɓo, yana masassara mai zahi da yana zub da jini daga wajen haƙora, wajen dadashi. Wani gaman ma za ta kai mutum da sai an kai ana mai ƙarin ruwa.
Dr. Abdulkarim Mamman Sani ma'aikaci ne a ofishin ministan ƙasa na kiwon lafiya da ya halarci soma wannan rigakafin, bayanin gurin gwamnati ya yi da abokan hulɗarsu.
To gurin ma ƙarshe muna fata jama'a su ba da haɗin kai, kowa da kowa su fito da fifi inda za a samu a wa mutane mafi yawa shaushawar ko awa kowa da kowa shaushawar.